Ƙasar Nijar za ta saida ma Rasha stock kinta na uranium cikin wanda ke da kwai a kusan tan 1000 da 'yan kai. Dalili kuma saboda namu ne, haƙƙinmu ne, ba na wani ba ne. Kuma babu mai iya hana a saida saboda ba nashi ba ne ba. Babu mai iya hana mu saida kayan mu da dukiyarmu, ba mu neman shawarar wani, tun da Allah na ya ga dama ya ba mu abinmu. Sannan wanda mun ka saida ma kuma ba wanda ake mahurjin musa ba ne ko rashin kumiya ko kuma shigantaka. Saboda haka Orano sai an jima, ba mu da kyas da ku yanzu, domin kun cuce mu, kun cuce mu, kun cuce mu iya cuta. Yanzu 'yan ƙasa ke saidawa da kansu, tunda da can an ce ba mu da izinin mu saida, ba mu san yadda ake saidawa ba, ba mu san inda ake saidawa ba, kuma ba mu iya ɗauka mu kai kasuwar duniya ba. To yanzu wannan duka ya zama tarihi, saboda 'yan ƙasar ne ke saidawa da kansu. Dukiyarmu ce da Allah ya ba mu za mu saidawa mai amfani da ita. Sai mu ga wanda zai iya zakkuwa, wani mai tsaurin kunnuwa da zai zakkuwa ce ba za ta yiwu ba ko kuma ba za a saida ba. Domin dai jaridu na Rasha sun riga sun wallafa cewa an daidaita za a saida musu. Ni shawara ta ma duka a saida duka, ka a raga ko ɗai, tunda mu dai ba mu iya sarrafa shi ba, ba mu kai wurin sarrafa shi ba dai, muna bisa hanya. Kenan wanda ya rage ma saida gaba ɗaya kowa mu shiga gaban mu, mu ga wanda zai zakkuwa kuma gobe yana mana muzure ko kuma yana tadda mu gashin gira. Da yanzu ba da bace ba, Nijar ta wuce tunanin ita kanta Faransa kenan, tunanin da take yi Nijar ta wuce nan yanzu. Amma yanzu sun fara ganin alamu, insha Allah.
Wallahi jama'a, kamar wani irin farin ciki sai da ya sa ina hawaye. Wallahi ku kalli idanuna ku gani. Wallahi shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani namiji ne. Wallahi Abdurrahman Tchiani gwarzo ne. Yau an tura ministre de défense na ƙasashen AES, ministre de la défense na Mali da na Burkina da Niger, aka tura suka je gaban shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yau 7 ga watan 11, 2025. Suka je suka kai musu rahoto yanda 'yan ta'adda da kuma mercenaires na ƙasashen waje suke shigowa ta wajen hanyar Burkina Faso suna hana ma ƙasashenmu zaman lafiya. Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ba su rahoto cewa sai da ya musu tambaya uku, ya ce musu, "Shin kun shirya da yin yaƙi?" Suka ce eh. Ya ce musu, "Shin kun shirya da yin yaƙi?" Suka ce eh. Ya ce, "Shin kuna da kayan yaƙi da za ku iya fuskanta kowace barazana?" Suka ce eh. Ya ce to, order daga shi. Ya ce ya ba su order su je a aje makamai da kuma sojawa tsakanin waɗannan iyakokin su Benin, su Cote d'Ivoire, su Mauritania da ina. Ya ce duk inda aka ga wata samata wadda za ta iya sa ƙasashenmu a cikin barazana, ya ce kar su tsaya su yi tsammani, kice kawai su kashe shi. Jirgi ne, drone ne, mutum ne, in dai har ba su yarda da shi ba, to kawai kar su bar shi da rayuwar shi. Na rantse da Allah, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani gwarzon namiji ne. Wallahi ku sa ƙasashenmu a cikin addu'a, saboda akwai abin da ke shirin faruwa wanda mu kawai cecen baki ne muke yi a social media. Wallahi da mun san yadda sojawan nan namu suke shan wahala. Ni akwai sojawan da nake magana da su waɗanda suke ce min, wallahi suka ce min wajen iyakokin nan, suka ce wallahi da wuya su samu awa 2 na bacci. Awa 2 malam ba sa samu na bacci, awa 2. Amma tsinannu, yawancinmu 'yan Nijar tsinannu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, Allah ya ɗebe ma iyayensu albarka, su do suna kushe shugabanninmu, suna kushe sojawanmu. Shin kun san irin wahalar da shugabanmu suke sha a kanmu, mu al'ummar 'yan Nijar da na Burkina da na Mali? Na rantsi da Allah da kun dan buro uba kai da zaka fito social media ka ce soja ba su gyara komai, ka yi ta zagin shugabanni. Allah ya tsine ma iyayenka da suka haifo ka. Idan kai ne aka ɗauka aka kai ka, wallahi a ɗauke ka a kai ka Cikin daji a baka bindiga cikin daren nan, na rantsa da girman Allah sai kafi, me ake cewa, giwa yin kashi a cikin dajin nan. Amma soja wannan haka suke bacci, su kwandare suna gudu a cikin dajin nan, a za su gamu da aljani, za su ga duk saboda al'umma ta yi kwanciya cikin lafiya. Amma waɗansu tsinannu daga cikinmu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, ku fito kuna kushe shugabannin ƙasarmu. Allah ya ɗebe muku albarka. Na rantsi da girman Allah, Allah ya ɗebe muku albarka. Wallahi mutum koda baka son shi, idan har yana yin ƙoƙari ne ya kare maka iyayenka, ya kare maka ɗiyanka, ya kamata ka so shi koda dan haka nan ne. Amma ɗebabbun albarka waɗanda Allah ya kwan dubu yana ɗebe muku albarka, yana ɗebe mai iyayenku, ku zo kuna kushe shugabannin ƙasarmu, kuna zagin su, kuna cin mutuncin su, kuna Allah ya ɗebe muku albarka. Wallahi ni yau ban taɓa yin ashariya ba, amma na ce Allah ya ɗebe muku albarka. Wallahi wannan bidiyon da na sai da ni ya hawaye, na rantsi da Allah sai da ni ya hawaye, wallahi summa tallahi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.